Alhamdulillah. Ta yi ko? To, me za a gabatar? A kan makalla gashi ga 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 sayyidul mu'azzam ne. Me zan ce ga sayyidul mu'azzam ne?
Bari fara gabatar da jawabi to tunda malam
To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke kallon mu yanzu da kuma sauraron mu suna iya kallo a ga malam a gefe. Wannan malamin cikakken sunansa shine Sheikh Malam Bello Kofa daga cikin garin Sokoto. Na bar garin Sokoto yanzu kusan shekara ta 2 kenan ban shigo ta ba. Sai na ga akwai wajibcin garin Sokoto, kamar yadda kowa ya sani gari ne na Mujaddidi Shehu Usmanu, Allah ya ji kansa. Gari ne da yake cike da ɗimbin tarihi na ilimi da kuma jihadi wajen yada addinin musulunci. Na kaiwa wannan shigowa da na yi Sokoto ba karatu na shigo yi ba, kowane irin program bai shigo da ni ba, sai dai kawai in ziyarci bayan Allah da tunda nake shigowa tafsiri yanayi bai iya bani dama in je in iya samun ganin su ba. Akwai dan uwa Malam Bashir dan fili, na je na duba shi, yayi fama da jinya ta rashin lafiya. Malam Isa Talatan Mafarama, tunda nake shigowa garin Sokoto ban taɓa samu na ziyarce shi ba sai yau, kuma ya ba mu kyautar littattafai masu yawa, Allah ya saka masa da alheri. Sannan na wuce Argungu, na je na gaida babban malami Malam Abubakar Giro. Sannan kuma mun je mun duba mahaifiyar Sadaukin Sokoto, ba ta da lafiya, Allah ya kare ta da lafiya. Sannan mun je a mun gaida Malam Musa Lukuwa, shi ma tantun da nake shigowa Sokoto ban taba zuwa ba. Kuma malam kai ma kana cikin waɗanda tun da nake shigowa Sokoto ban taɓa tasowa na zo fuska da fuska ba. Akwai babban malaminmu Malam Abubakar Saminaka, wanda shi ne zan iya cewa abokin malamina, tare da umarninsa ba tun yau ba. Allah ya ji kan Malam Maccido Abul Madarasa, ya taɓa bani umarni, da kuma ɗazu shi ma Malam Ahmadu Helele mun je har gida mun gaida shi. To ya taɓa bani umarni cewa lallai duk sanda na shigo in yi ƙoƙari in dinga zagaye ire-iren ku. To Malam Maccido Abul Madarasa na taɓa zuwa na je na gaida shi har gida. Kwanan nan, kwanakin baya da ya rasu, abinda kawai na iya tunawa hotunan da muka yi da shi, su kaɗai na iya tunawa. To ba mamaki watakila wata rana shehi sai kaga abinda za a iya tunawa shine kawai watakila irin wannan jalsa ɗin ita ce kaɗai za a iya tuna cewa ai mun taɓa haɗuwa da malam. Saboda haka 'yan uwa da suke kallon mu, a duk mutumin da ya kalli malam zai fahimci na farko yana gaba da ni a shekaru, kamar yadda na faffaɗa ma dama da na kai musu ziyara. Don mutumin da yake gaba da kai a shekaru, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa yana daga cikin girmama Allah bayan girmama wanda yake ɗauke da Ƙur'ani, sannan akwai ikrami zi shaibatin muslim, girmama ma'abucin furfura wanda yake ainihin wato musulmi. Wannan makaranta ta wato Madarasatul Malikiya Al-Kubra, da wanda ke garin Sokoto ya san intaji da take wajen fitar da ɗalibai wanda suke da nagarta a gidan karatu. Da dama daga cikinsu mun sha haɗuwa, irin su shi Malam Nura Hausari, kowa ya san alaƙa ka da shi, kusan shi har sau uku ina zuwa in kai mai ziyara gida. Haka da shaƙiƙin sa Malam Abubakar, da kuma irin su Malam Nasir Abubakar Gobirawa, Abu Muhammad, kusan za ka ga mafi yawanci su in mun shigo ana haɗuwa. Saboda haka na zo ne malam mu gaida kai, mu maka addu'o'i da kuma fatan alheri da kuma ƙarfafa. Abin da nake so in faɗa shine, kowa ya san cewa malam a garin Sokoto janibin da yake wajen alaƙarsa da Ƙadiriya.
Ba wanda yake shakka kuma babu wanda ya isa ya musa cewa Shehu Usmanu ahalus sunna ne, kuma rayuwarsa ta ƙare wajen karantar da sunna. A lokacin da turka-turka ta taso, abubuwa suka yi tsanani har suka yi za su hijira, Shehu Abdullahi yana faɗa yana cewa kuntu bihamdillahi awwala man baya'ahu, ni ne farkon wanda na fara Shehu Usmanu ala sam'i wa ta'a wa alal kitabi was sunna, akan biyayya sannan akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan haka nan idan mutum ya karanta a rayuwar Shehu Abdulkadir Jilani, wanda na san Shehu Usmanu yana da intimami ne zuwa ga shi wancan. Al'imamu Zahabi cikin Siyaru A'lamin Nubala, cikakkiyar tarjamar da i da abubuwa da i faɗa na yabo akan shi Abdulkadir Jilani, don mutumin da ya koma zai ga ainihin wato haka ƙwaran gasken gaske. So ba mu da babban musifa. Na sha faɗar wata magana kuma yanzu kwanan nan abin yana tabbata. Idan ka ji 'yan Shi'a sun ce ahalus sunna, to ba suna taƙaita ta'arifin ba ne kawai suna nufin ɗan Izala, ba shi suke nufi ahalus sunna ba. Duk wani mutum da ya yadda a duniya Abubakar da Umar da Usman mutanen kirki ne, to a ta'arifin su a shamil suna nufin ahalus sunna ne. Saboda duk wanda yake intisabin kansa zuwa ga wata ɗariƙa, to suna nufin shi. In ka ga ba su zo kan shi ba, to sai dai in lokaci bai ba, amma shi suke nufi. Saboda haka kullum yana faɗa yana cewa akwai usul guda 11 da muka haɗu da su, rukunan imani guda shida wanda ƙur'ani ya faɗe su guda biyu a ayoyi guda biyu a Baƙara: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin, da kuma ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qablu wa man yakfuru billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan. To har zuwa ƙarshe. Sannan kuma ƙaddara Allah ya ambace su, wayannan su ne guda shida. Sannan sai biyar shika-shikan musulunci, wannan mun san su. To dukkan zaka ga cewa an haɗu akan wayannan usul ɗin guda 11. Shi yasa muke jan hankalin mutanenmu kwanan nan cewa abubuwan da suka faffaru a baya na kafarta mutane ba akan ƙa'ida ba, dole a nisanci wayannan abubuwan. Saboda duk mutumin da wa man sabata islamuhu bi yaqini, wanda ake da tabbas ya shiga cikin addinin musulunci, ba kuma a cire shi cikin musulunci sai da tabbas. So saboda haka za ka samu littattafan hadisi da muke karantawa, ba ku da wasu littattafan hadisi sai su Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nisa'i, Ibnu Majah, Abu Dawuda. Littattafan fiqihun da muka yadda da su su ne su Iziya, a Ahalari, Ƙawa'idi, Risala, har zuwa abin da in sama. Mafi yawancin malaman da suka yi rubutu a fiqihu, idan ka ɗauki malam mai Ahadari ko Maliku Sagir, Abu Zaid Alƙirawani, mafi yawancinsu za ka ga ana intisabinsu zuwa ga wata ɗariƙa. In ka fara tun daga Ishmawi, za a ce maka ga ɗariƙar da yake da intisabi zuwa gare ta. Idan ka tafi a Misbahu Saliki, za ka samu yana da intisabi zuwa ga, in ka tafi kaza haka za ka gani. To yadda ka ga, tare da cewa mun san cewa akwai ɓangaren da suke na ɗariƙo, bai hana mu kuma karanta littattafansu ba da ɗaukar su a matsayin malaman addini. Kiran da nake yi zuwa ga dukkan al'ummar musulmi, kamar yadda na yi kira a ɗazu, a bai yiwa matsala ta addini a karmakallawa a ce komai, hatta wanda suke kiran kansu ko 'yan izalan ne ko salafiyan ne, za ka samu ba duk matsala ba ce ta addini fahimtar kowa take tafiya 100%. Yawa za ka samu cikinsu ma ko cikinmu wani yana saba ma wani wajen fahimta. A kiran da nake yi zuwa gare shi, da Allah mu guji cin mutuncin juna lokacin da muke tattauna masail na addini. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Idan yau malam kana da wani abu da ni nake fahimta cewa wannan abun ba daidai ba ne, hanya ta farko Idan ina da ittisali zan iya samun ka, shine in same ka. Ka san wasu matsalolin idan sun taso nakan kira ka mu tattauna abin da yake buƙatar taujihi, mu samu taujihi. Kaga watakila in ba yanzu da nake magana ba, ba kowa zai iya sani wacce wasu masail ɗin sun taso nakan bugo maka waya, musamman in yana da alaƙa da garin Sokoto, musamman in yana da alaƙa da littattafan Shehu Usmanu. Kaga ba kowa zai san wannan, zai san da wannan. Ni kawai shawarar da nake yi zuwa ga ɗalibai ire-ire na, da Allah mu guji abin da ya shafi cin mutunci wajen tattauna masail na ilimi da kuka saba da wani. Abin da kawai za ka yi iya ƙoƙarinka, in kana fahimtar wannan matsalar ba daidai ba ne, to ka yi ƙoƙari ka ɗauko su ka faɗi dalilanka ba tare da cin mutuncin wanda kake ganin ya saba maka ba. Da abin da ya shafi attajirihu ashaksi, to ina ganin ina ba ɗalibai ire-ire na shawara mai ƙoƙari mu nisance su. Sannan duk wanda ya girme mu a shekaru, ya riga riga mu gabatuwa cikin harkar addinin nan, ya kamata mu mutunta shekarunsa, sannan mu mutunta sabiƙarsa. Akan makalla, wannan ziyara ce ta addinin Musulunci. Muna kallon irin yadda ake ƙoƙari a yi karatu na zaurika, karatu na ulumul ala wanda suke da wahala, su Musbahur Rawi, na san duk an karantar da su, an sauke su Tuhfatul Hukami. Watakila shi ma malam ba zai san watakila wannan karatuttukan nashi ta ya aka yi na samu alaka da su, na san cewa yayi yanzu haka ta hadisi. To Allah
Karanta ta da farkon ta har ƙarshe da jin ta Malam Bello Girgir.
Allah.
Allah hakika alfiya ta Iraki mun sauke ta.
Allahu akbar. To Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Da aka yan uwa masu saurare na, na zo ne, wannan shine babban malaminmu, Malam Bello Kofa. Kuma wasu ba su sani ba, wasu matsalolin idan suka taso, musamman in suna da alaƙa da littattafan Shehu Usmanu, nakan bugowa, don wasu daga cikin ɗalibai ba sa sanin yadda abubuwa suke tafiya. Zai iya jin watakila na faɗi wata matsala wadda ni na da saɓanin fahimta da malam, sai ya ɗauka to ko mujarradin haka to ko yana da rikici da shi. A'a, ni ba ni da kowace irin matsala da shi, kuma matsalar da ya kamata in tuntuɓe shi a ilimi na kan tuntuɓe shi. Kuma ni na san ba tsarana ba ne a shekaru da karatu, sa'an ainihin wato malamina ne. Saboda haka yana cikin wanda ya ƙarfafa ya ba da umarnin cewa lallai dole in yi ƙoƙari in na zo garin nan ka in bari sai na zo na same ka. Saboda haka malam, muna maka addu'a da fatan alheri, yadda kake ƙoƙari wajen mudafa'a ga addini sanda kake da dama yanzu, to muna roƙon Allah ya kare mutuncinka sanda kake da dama da sanda baka da dama. Sannan Allah ya shirya maka iyalanka fiye da yadda kake ƙoƙari gurin yi musu tarbiyya. Allah ya tsare ka, Allah ya tsare maka mutuncinka. Abinda zai zama maka alheri ko yana nesa ya matso maka da shi kusa, wanda zai zama damuwa malam ko yana kusa da kai, Allah ya nisanta ka da abin. Wayannan su ne takaitattun kalmomi da nan faɗa. Shehi, Allah ya ƙara maka lafiya. Assalamu alaikum.
Amin, alaikum assalam wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To kun saurari nasiha wadda Asadus Sunnah ya muna, wanda ya kasance wa hoka ismihi. Sunan shi Asadus Sunnah, kuma lakabin shi Asadus Sunnah, kuma ya karɓi sunan shi, alhamdulillah. Yau kuna jin Asadus Sunnah, yau gashi kuna ganin shi, ga mutane da shi. Duk abin da ya faɗa haka ne, alhamdulillah. Haɗuwar da muka da malamin shi Malam Barka Sami naka, mun haɗu Argungu da shi. Kusan yanzu ana kai shekara kusan 20 muka zo shi Argungu, kuma ni nin neme shi mu tattauna game da sha'anin ilimi. Muka tattauna, ni har na manta, sai da ya zo nan ya neme ni. Da fitowa ta daga cikin gida ce, ai na gane kamalan kaji kaje da muka da kai Argungu, ce lallai hakika haka na tuna da wannan. To alhamdulillah, gaskiya a shi Asadus Sunnah wannan malamin shi Malam Abubakar Sami naka, da rayuwa ita take haka, don rayuwar kusan malamai take, da za a zauna lafiya gaskiya. Ko maganar da yi akan cewa shi sha'ani na karatu ko sha'ani na ilimi, cewa ka saba mutum ba ƙiyayya ba ce. Magabata aka diba littafansu za a samu wannan. Za ka samu Imamu Malik da shi da Imamu Shafi'i sun ci karo wani wuri, amma kuma wannan abin bai zama gaba ba, bai zanci zarafi ba, bai zanci mutunci ba. To sai ya kasance mu yanzu mun samu kanmu, idan muka samu matsala wadda ya kasance ta addini ce, lafiya, Idan ka hau wani ɓangare, wani hau wani ɓangare, shikenan abin da zama cin mutunci da zage-zage da soke-soke, wanda ya kasance kuma ba shine ilimi ba. Kuma alhamdulillah, koyaushe ina gaya ma almajirai cewa mu ha abin da a gabanmu shine hanyar magabatanmu, mu yi bayani akan manuhohin shari'a, ba akan zage-zage ba ko soke-soke. Kuma ina gaya ma almajirai, kada mu rama zagi, kada mu rama suka, saboda duk waɗannan aka ce su za a yi, shikenan ta sai ta tsaya cit, ba a zuwa ko ina. Akwai wani malami daga cikin malamai wanda ya kasance wani mu'asirin shi yana cin zarafin shi sosai. Almajiran suka ce, "Malam, malam wani shina zagin ka, shina suka ka, har yanzu mun kasa kariyar ka, don Allah ka hito karama." Sai ce, "Wallahi ban san laihi ne ba, ƙazafi zan yi mai?" Kaga shi ya san laihin shi, shi bai san laifi ne ba, balle hashe mai ƙazafi. To mu alhamdulillah gaskiya ba za mu binciki laihin kowa ba, ko ba mu san laihin kowa ba, wanda bai da laifi. Ina iya tunawa nan muna cikin wannan majalisa ta mu ta karatu, wata rana wani abu ya faru ga wani mutum, aka ɗauko foton shi aka kawo muna. Ni ce ma almajirai, wallahi kowa ka shi koma yawo da wannan foton, kuma kowa shi goge shi, saboda halin da wani ya samu kai ne ciki, kana ya samu kanka ciki ne. Kariya ba taka bace, kariya ta Allah ce, kuma kowa na da nashi laihi. Nace saboda haka don Allah abin da muka so gare ku, duk abin sai haccin zarafin wani ko cin mutuncin wani ko tonon asirin wani, kan mu sa shi gaba, ba shine gaban mu ba. In ka ci zarafin mutum, Allah zai tambaye ka. In ka tona musulmi asiri, Allah zai tona naka. To bisa ga wannan a muke tahiya tahiya wadda ya kasance alhamdulillah ba mu cewa za mu daidai da magabatan mu, amma dai muna koyi da su, da inda muka yi sawaba da inda muka samu kuskure. Abin da muka so dai, abin da mun kai muka yi sawaba, Allah shi ba mu lada, kusakure mu kuma Allah shi gafarta muna. A malam Asadus Sunnah, alhamdulillah malami ne wanda ya kasance kuma yanzu ni dai sai in ce ba mu da kamata yi. Kuna gani in yadda hitowa hito na hito da shi'a, yana kariyar sunna sosai, yana kariyar magabata sosai, shina kariyar addinin musulunci sosai. Kuma alhamdulillah duk su da muka magana da shi, ina ce mai a dage a ci gaba. Wannan aikin da haka yanzu kusan ba mu da mai mana shi tsakani da Allah. Allah ya ba shi fasaha, Allah ya ba shi fahimta, sannan kuma Allah ya ba shi tsananin ƙarfin bincike. Yana bincike, sannan kuma shina bincike, bayan bincike shi kuma Allah ya ba shi basira ta gano manufofin shari'a da kuma tarayya da waɗanda kasance masu saba sunna ne. Duk wannan alhamdulillah Allah ya taimake shi da su. Sannan bayan wannan kuma bai da girman kai, bai da jan kai, ya tsaya daidai yadda aka son a tsaya ga shari'a. Allah shi na cewa fastaqim kama umirta. To gaskiya wannan shi na daga cikin su, ya tsaya daidai da Allah ba shi umarni. Sannan kuma alhamdulillah duk sadda aka ce an haɗu za a samu fahimtoci daban-daban na mutane, ko da kai da ɗan uwanka za ku samu hago fahimta, za a samu saɓani. Ina ganin akwai wannan Imamul Haramaini ko kuma Imamul Juwaini ya samu cin karo ga wata matsala da shi da mahaihi ne, ya ce hazihi zallatu mina shehi, ya ce wannan talalabiya ce malam yayi, in lam yurid biha zajaran, in ba shanuhin tsawata ba, to malam ya talalabiya, mahaihin shi ne fa, amma kuma ya faɗi gaskiya game da mahaihin shi. To abin da muka samu nan ga wanda ya kasance nasihar da malam yayi yanzu ya kamata mu kula da ita, mu aiki da ita. Ina dai gani yanzu abin da muka yi nan ga kusan ana saurare kuma ana ji ana kallo. To wannan nasihar da ya muna na cewa a daina zage-zage cikin samun wata matsala, in ya kasance kun ka samu cin karo da kai da wani abokinka wanda ya kasance dukkaninku Ahlus sunna ne. Kun ji dai yanzu shina magana akan Ahlus sunna. To akwai matsaloli waɗanda ya kasance wasu waɗanda ka ce kansu Ahlus sunna suna jeho wasu cikin wasu bid'o'i, ko kuma ka ji an cewa dan bid'a ne. Mutum yana kira ga sunna, ya da alqur'ani, yana riƙe da alqur'ani, shi yana riƙe da sunna shi ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Sannan kan wasu matsaloli wanda ya kasance wasu abubuwa al'ada ce. To al'ada ita akwai inda kasance ta ci karo da shari'a, sai a ce wa al'ada ta ci karo da shari'a. In bid'a ce, a ce bid'a ce, amma bai daidai na ba a ce ma mai wannan abin a ce mai dan bid'a. Saboda in ka ce mutum dan bid'a, akwai masu shan giya, Ahlus sunna na, akwai masu caca, Ahlus sunna ne, akwai masu zina, Ahlus sunna ne, akwai masu liwaɗi, Ahlus sunna ne. Shin duk wannan ba manya manyan kaba'ir ba ne? Ina kabira, ina sagira ta kai akan matsayin kabira?
Sannan dukkanin wasu abubuwa da aka jefa mutane akan su, abubuwan da kasance maluma sun yi saɓani akan su. In an ka ce kaza bid'a ne, wasu za ce ba bid'a ba ne. In an ka ce kaza haram ne, wasu za ce ba haram ba ne. Inda an ka samu ittifaqi, ijma'in maluma ya kullu akan haramcin abu, to nan an ka ce idan mutum ya aikata shi ka musanya mishi. Amma idan ya kasance abin da mutum ya aikata akwai saɓani ciki ne, to baka da maka musanya mai. In ka musanya mai, ko kai haram irin tashi ko kai makaruhi. To alhamdulillah, malam yayi nasiha ko mun gode mai kware kware da gaske. Allah ya saka mishi da alheri. Kuma wannan ziyara da kawo, na ji daɗin ta kware kware da gaske. Ina jin kamar ina cikin sahi sallah, kamar yawmul idi ne kajin wannan zaman namu gaskiya, alhamdulillah. To wallahi, da haka ni shiga da fito. Ai haka ni ce yau zan yi fitowa ta idi. Larabawa idan aka kai musu ziyara, za a da su cikin tsumma, za su je su yi wanka, su sanya tufafi masu kyau, su sa turare, suna zo zama da abin da kama ziyara. Mun yi ta hakan ga da Laraba, alhamdulillah. Ina da aboki ana kiran shi Akram Abdul Hafiz, Balarabe ne kuma wanda ya kasance mai ƙoƙari ga addini kware kware da gaske. In ni kai mai ziyara, to zai tsaya ya tashi wanka, ya sawo tuwahi masu kyau, sannan ya to mu zauna mu ci gaba da labarin mu, abin da ya shahi mun addini mu yi. Alhamdulillah, ina godiya kware kware da gaske. Allah ya saka ma Asar Sunna da mahicin alheri. Wannan ziyara da kawo muna, Allah ya saka mai da alheri, kuma Allah ya tsayautar da rayuwa ta cikin taimakon addinin Musulunci. Allah shi mishi kariya, Allah shi kare imanin shi, shi kare rayuwar shi, shi kare lahiyar shi, shi kare mutuncin shi, shi kare illi ne. Muna roƙonka ya Allah madaukakin sarki, Allah wannan yaro, wannan malamin matashin, Allah ka bashi masu gado ne ya dai tsayawa addinin Musulunci hidima. Muna roƙonka ya Allah ka ba mu ire-iren cikin addinin Musulunci. Allah ka saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, mun gode, Allah ya saka da alheri. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, a ƙoƙari na argata malam, duk inda na je na samu al'ummar musulmi tana da matsala, ƙoƙari nake in ga cewa ya za a yi matsalar ta ragu, ba in akwai matsala ni in je in ƙara matsalar ba. Abin da mutane ya kamata su yi ƙoƙari su kiyaye shine, sun ga mace fa da mijinta idan suna zaune lafiya, wani zo ya zama sababin rabuwarsu, abin da Annabi ya ce Allah ya tsine masa albarka. To in mace da mijinta ka zo ka zama sababin rabuwarsu, Allah ya tsine maka albarka. Ina kuma ga a ce al'umma tana zaune lafiya, kai ne ka zo ka zama sababin watsewarta. Kaga mutum aka je lahira ba shi da fuskar da zai iya kallon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya watse masa al'umma. Saboda haka kiran da nake zuwa ga ɗalibai ire-ire na, duk inda ka je ka samu mutane suna da matsala, to in ba za ka yi ƙoƙari ba wajen kai ka kawo ƙarshen matsalar ko ka rage ta, to ka ji tsoron Allah. In kana ɗalibi, kakka cusa hannunka ya zama da kai ake rura wutar fitina. Ni wannan shine kiran da zan yi zuwa ga 'yan uwana ɗalibai. Kuma malam, muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka, Allah ya ƙaddara maka kyakkyawar cikawa. Kai ma yadda ka faɗa, Allah ya baka wannan za su gaje ka cikin aikin addini da kake yi, inda ka tsaya nan su ɗora don tsarkin sunayensa. Muna godiya kuma muna roƙon Allah ya maka godiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shehi, muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Ina abin da sarki zaki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. Ya uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan wata ziyara ce ta 'yan uwantaka diniya wadda babban malami, bijinin malamin sunna, Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ya kawo ma malamin mu Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan ziyara Allah ya sa ta zama sanadiyar shigarsa aljanna da shi da dukkanin musulmi baki ɗaya. Wannan yana nuna 'yan uwantaka diniya cewa aƙida guda ce, manhajin dukkaninsa guda ne. Muna fatar wannan ziyara ta zama koyarwa ga sauran 'yan uwa malamai da ɗaliban ilimi. Muna fatar Allah ya cika wannan mizani nashi zuwa aljanna. Ina fatar za mu baiwa malam dama domin ya albarkace mu da wasu kalimat. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dan kalima muka bi, bismillah. A bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda ɗan uwa Malam Murtala ya ambata, mun samu ziyara ta ɗan uwa Asadus Sunnah, wanda ya kawo Malam Musa, jagora namu a tahiyar da addini na Musulunci na sunna bisa ga hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma ainihin sahabbansa da sauran malaman sunna da suka gabata. Muna ainihin godiya ƙwarai da gaske da wannan yan uwantaka, wannan ziyara ta yan uwantaka ta Musulunci da shi Malam Asadus Sunnah ya kawo zuwa ga ainihin malam. Kuma da ziyara ake iya samun cin nasara babba. Da ma kusan abin da ke kawo bambance-bambance tsakanin ainihin wato maluma ko kuma almajirai na addini shine nisantar juna. Da duk ana kusantar juna, to shi zai sa a iya riƙa yin ainihin bayanai ko gyara ga 'yan uwa idan an ga akwai wuraren da ke buƙata a yi ainihin wannan gyara din. Amma lokacin da ka tsabbace ka koma gehe, baka kusa da mutum, to yana da wahala a ce ka iya yi mishi gyara ko kuma a samu wata fahimta ta juna. Kuma babban abin da ma ke sa ziyarar a yi ta, to shine yan ana ainihin abu guda kuma ana bisa ga biya ga karantar su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya karantar da wannan ziyara tsakanin al'umma, ballantana tsakanin ainihin ma'abuta ilimi. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalimatun tanfa'una wala tadurruk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa da suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A masu saurare sa iya kallo a dama na nan ɗan uwa Malam Murtala ne a sada, a hagu kuma nan babban malaminmu ne, wato Sheikh Malam Musa Ayuba Lukuwa. A Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, a karamakallahu, kamar yadda na faɗa jiya da na kai wa Alhaji Ibrahim a Cida ziyara, Allah ya saka masa da alheri. Shine na farko dai, don mutumin da ya kalle ka ya kalle ni ya san muna da bambanci na shekaru. Mafi yawanci za ka samu ko'ina ana girmama falala ta sabiƙa, amma a addini ne ba mu cika girmama ta ba. Duk mutumin da ya riga ka shiga hanya ko mai ka zama daga baya, fa naghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani. To sabiƙar da suke da ita a imani ne, shi yasa Annabi ya kalle mu ya ce la tasubbu ashabi, kakku zagi wa'annan sahabban nawa. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, inda ɗayan ku zai ciyar da dutsen Uhudu na zinari, wanda dutse ne a tsaye haka ya kai wajen kilomita 13, ga kuma tudu da yake da shi. Mun kuma san yadda zinari yake da kima, ko da girman kamar wannan roban ne, ballantana dutsen da ya kai kilomita 13. Annabi ya ce ma balaga mudda ahadihim, wallahi bai kai mudu ɗaya nasa ba, wala nasifahu, ko wato rabi bai kai ba. Menene dalili? Saboda sun yi addinin lokacin da yake da wahalar da ba kowa ke iya yi ba. Sun yi addinin lokacin da ba su da ‘yan uwa, ba wanda zai taimake su. Wannan yasa Allah ya ɗora mana ma cewa wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda suka koma zuwa gare ni. To kazalika haka ire-iren su Sheikh Malam Musa Ayuba Luku, an ka kalle su zaka ga duk wani matashi da ya taso mai shekaru irin nawa, to sun yi sunna lokacin da take da wahalar da ba kowa ke iya yi ba. Sun yi sunna lokacin da ba wanda zai taimake su a kanta. A daidai lokacin da mu muka taso yanzu muna da waɗanda za su taimake mu a kanta. Da haka ina kira zuwa ga samari ire-ire na ko matasa, lallai dukkan wanda suka san sun gabace su a tafiyan nan, to su girmama falalar da suke da ita ta sabiƙa.
Duk koyar da kake ganin ka zama a tafiyar daga baya, in ba dan na farko da suka buɗe ƙofar ba, da wanda suka zo daga baya ba za su iya ba. Ina faɗar wannan maganan ne saboda za ka samu idan a aikin gwamnati ne yau aka ɗauke ka kana da digiri, in ka samu wani a aikin ya kai shekara 10 har ku bar aikin, matsayin ku ba ɗaya ba ne, saboda shi a tsarin aikin yana da working experience. Wannan ita ce ƙa'ida. A aikin soja in an ɗauke ka wannan shekarar, wani ka same shi shekara 2, 3 yana aikin, har ku bar aikin shi siniyan ka ne saboda ya riga ka shiga. To gaskiyar magana za ka ga mu a addini ba mu cika mutunta irin wannan ba. So gaskiya ya kamata samari sai sun yi la'akari da wannan, sai sun lura da wannan, sai sun kula da wannan ƙwarar gasken gaske. In ana baka labarin yadda sunna ta fara da yadda ta kafu, to lokacin ne za ka san ɗauki ba daɗin da aka yi. Wanda suka taso yanzu shekara 25 yanzu, 20, wala ba su san komai ba, su san maya aka yi ba. Saboda wani ya taso gidansu ba ahalin sunna ko ɗaya, shi kaɗai ya zama ahalin sunna. Ba za ka zama daidai da wanda kai ko da ka taso ka samu wa walidin wa ma walada ba, duk ahalin sunna ne. Shi yasa za ka ga bid'ar da su malam suka gani mu ba mu ganta ba. Haka kuma 'ya'yanmu da suke tasowa bid'ar da muka gani su ma ba su ganta ba. Za ka ga abin raguwa yake. So saboda haka gaskiya yana da kyau samari su mutunta wannan. Abu na biyu kuma da ni nake gani ya kamata in ja hankali a kansa wanda yake muhimmi, shine abin da ya shafi kyautata wa junanmu zato da kuma yi wa juna uzuri. Mafi yawancin tafiyoyin ahalus sunna, cikin abin da na fahimta da mu'amalar da na yi da mafi yawancin mutane, za ka ga waɗannan abubuwan suna kawo mana matsala. Yayin da kyautata zato ya mana ƙaranci, sai muna na zato ya yawa. Yayin da ba da uzuri ya yawa ya yi ƙaranci, sai rashin ba da uzuri ya yawa. Kada wani mutum ya sa rai cewa don malam ya kira kansa ahlus sunna, ni ma haka, shi ma haka, a ɗauka cewa a fahimtar addini komai dole sai mun tafi 100%. A wani abin ina iya saba musu a fahimta, wani abin suna iya saba mu. To ma dama tushen aƙidar ɗaya ne, to abin da ifi cancanta a babin saɓani, idan Malam Murtala ya zo zai yi magana, ya faɗi dalilansa na ilimi tare da girmama juna, ni ma in faɗi dalilai na ilimi tare da girmama juna. Abinda al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa kenan, cewa magabata ma suna yin saɓani, amma abin da ba sa yi shine su ba sa zaluntar junansu ne. To ma dama muna koyi da magabatan mu ma mai ƙoƙari mu kiyaye wannan, dan kada wani gobe ya ji watakila na saba ma Malam Murtala akan wata fahimta, ya ce sai ka ce ba ahlus sunna ba, yaya za a yi Malam Murtala ya yi nan ni in yi nan? A'a, ba haka al'amuran addini suke ba. Bai yiwa in ce duk abin da na fahimta 100% shine fahimtarsa, shi ma bai yiwa ya ce da abin da ya fahimta 100% dole ya zama wa fahimta ta. To haka al'amuran addini suke tafiya. Saboda haka malam, mun zo mu gai da kai ne, mai maka addu'o'i da fatan alheri. Wannan shigowa da ne Sakkwato ba abin da ya kawo ni cikin ta, ba karatu na zo yi ba wani program, kawai na zo ne in bibi bayan Allah. Tun da nake shigowa Sakkwato, zurub da yanayi bai taɓa bani daman na zo mun haɗu gaba da gaba ba sai wannan karan. To wannan karan na ce zan zo insha Allah, duk wani abu da zai sa karatu ne mu shagaltu da shi don ya hana mu kaiwa ga inda ya kamata mu kai, muka ce to za mu zo insha Allah mu gaida kai malam, mai maka addu'o'i tare da fatan alheri. Abubuwan da aka yi na jihadi da karantar da sunna tun daga farko har zuwa yanzu, Allah ya karɓa. Kuma muna maka addu'a yadda ka yi ƙoƙari wajen ba addinin musulunci kariya sanda kake da dama, to muna roƙon Allah ya kare mutuncin ka sanda kake da dama da sanda baka da dama. Iyalanka kuma muna roƙon Allah ya shirya maka su fiye da yadda kake ƙoƙari gurin yi musu tarbiyya. Jiya na haɗu da ɗaya daga cikin matasa, an nuna min wani, an ce ɗanka ne kuma mahaddacin Alƙur'ani ne. To kaga wannan abin alfahari ne ƙwarar gasken gaske. Tun kana da rai abubuwan da ka yi na wato gini ka fara ganin samara kafin ka koma zuwa ga Allah.
Abu na ƙarshe da zan rufe da shi wanda yake da muhimmanci, babu abin da ke taimakon ɗan adam a rayuwarsa wajen aikin addini kamar kyakkyawan niyya. Na faɗa ma wasu 'yan uwa da na shigo, na ce musu ita tafiya ta addini masu ita inda kyakkyawan niyya to tafiya ta yi shiri. Amma wallahi duk yadda ake ganin tafiya ta addini tana da gine-gine da tsari, wallahi in ta rasa kyakkyawan niyya to tafiya ta riga ta rasa komai, amma masu ita ba za su gane ba. Sannan kyakkyawan niyya ne yake sawa ka ga in ka dasa abu kafin ka bar duniya Allah zai sa ka rayu cikin rufin asiri, sannan ya yi maka kyakkyawan sakamako bayan ka koma zuwa gare shi. Saboda ƙa'ida na wa inna lana lal akhirata, dama duniyar da lahira ba a hannun kowa take ba, a hannun Allah take. Wayancan mutanen da suka yi aiki wanda Allah ya ba da labari cewa wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir, to har zuwa ƙarshe da kaga Allah sai ya ce fa atahumullahu thawabad duniya. Kaga da suka gina aikin akan kyakkyawan niyya tun daga duniya Allah sai ya fara ba su sakamako mai kyau. Matsalar ta ƙare a nan, ya ce a'a wa husna sawabil akhirah, da kuma kyakkyawan sakamako yana jiran su a lahira. To muna roƙon Allah dukkan mu Allah ka sa niyyar mu ta zama kyakkyawa kan aikin da muke yi, kuma Allah ya sa mu ga sakamakon tun daga duniya kafin mu koma zuwa gare shi. Malam, muna maka addu'a, muna maka fatan alheri, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare maka mutuncinka, Allah ya hana ka jin kunya duniya da lahira. Allah maɗaukakin sarki kada ya jarrabe ka, kada amanar ka Allah ya sa ta shiga hannun maƙiyanka kana da rai ko baka da rai. Kai in yi dogon bayani nan zan taƙaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Muna malan barka da zuwa, kuma muna farin ciki da wannan ziyara ta alkhairi da ya kawo mana Malam Shak Musa Asadus Sunnah, wanda Allah bai sa muka taɓa haɗuwa huska da huska ba sai yau. Sai na gane shi kamar yadda sunan ya nuna, fa huwa kasmihi asadun. To ya karɓa sunan shi. Muna roƙon Allah wannan aiki da Allah ya kawo shi Sokoto shekaru kusan ina ganin an kai 5 ko? An kai kila shekara 5 yana tahowa, kuma ba abin da ya kai bayan yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sani duk karance-karancen da ya kai da ya karatun shehurce ne sai na saurare shi, saboda ina jin karatu ne irin wanda ni nika son in jiya. Ina jin karatu yana gudana kamar yadda nika son shi, saboda ni malami yana ban shawa in ji cewa ya san arbiya, saboda arbiya ita ce karatun. Saboda haka wallahi karatun shi yana ban shawa kwaran gaske. To abu na biyu, bayani da ya kai akan babbar barnar da ta shigo cikinmu ta shi'a. Wannan ba ƙaramin abu na ba. Daga karatun duk da ya kai babu, yana da wuya ya yi karatu ya ƙare karatu bai maganar sharrin aƙidun shi'a ba. Yana da wuya ko mina na kwaye karanta.
To kaga wannan sai ya kasance mun samu hanyar mu ta zan guda game da wannan. Sannan in gaskiya ta zo, ina fahimtar Sheikh Musa Asadus Sunnah yana faɗin ta yadda take ba tare da ya yi wani karkace-karkace ko wani lunge-lunge ba game da ita, wanda haka ake so ga malami na addini. Fas da bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Haka Allah ya hori Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duka waɗannan abubuwa da sauran abubuwa da ba ambata ba suna ban shawa game da ainihin wannan malamin Sheikh Musa Asadus Sunnah. Saboda haka ni ba abin da zan ce game da shi illa addu'a ta alkhairi. Muna roƙon Allah ya sanya ma rayuwar shi albarka, kuma ya tsawaitar da rayuwar shi cikin ayyuka na addini. Mahihicinku kusa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Anas bin Malik irin wannan addu'a, Allah ya tsawaita rayuwar shi, ya yawaita iyalin shi, ya yawaita dukiyar shi. To muna ma Malam Sheikh Musa Asadus Sunnah irin wannan addu'a, muna roƙon Allah ya tsawaita muna rayuwar shi akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ka ba shi lelwanci na kowane irin abu don ya zan taimako gare shi ga ainihin kahe dugadugan shi ga rayar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda Allah ya kawo mana shi nan Sokoto lafiya lau, muna roƙon Allah, Allah ya maida mana shi gidan shi lafiya lau. Allah ya kare shi daga kowane irin musiba ta duniya ko ta lahira. Don haka malam, kamar da ka gani waɗanga duk ka san su. Malam Murtala dai gashi ka ambaci sunan shiga, Malam Kabiru akwai gyara nan. Malam Kabiru Binci, shi a Kabiru akwai gyara. Yana cikin kusoshinmu na yawo akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an sha gwagwarmaya. Kun ga gashi nan shi ma har ya fara yin hurhura, kuma hurhuran nan cikin aikin addini ta fito. Allah ya sa mata albarka. Yan uwa gaba ɗaya da kuke nan, muna roƙon Allah ya sa mana albarka baki ɗaya. Da haka a madadin duk yan uwa waɗanda suka ji labarin zuwanka, muna maka fata ta alkhairi, kuma muna fatar Allah ya sa ma rayuwarka albarka kamar da na faɗa, kuma Allah ya sa a gama lafiya lau. Allah shi ba mu kyakkyawar cikawa da mu da kai baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke kallo na kai tsaye ta wannan shafi namu mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da nake magana, ‘yan uwa suke kallo na, ina Sakkwata, birnin Shehu, birnin ilimi da kuma jihadi. A wannan gida da nake ciki, gida ne wanda yake da ɗimbin tarihi da kuma albarka. Gida ne wanda ka iya cewa mu'amalar sakaf ga baki ɗaya mu'amala ce da aka gina ta da mutanen kirki. A wanda mai wannan gidan muna masa laƙabi da Khadimus Sunna, wato shine Alhaji Ibrahim Acida. A Alhaji Ibrahim, muna maka addu'a, kyakkyawan zaton da muke maka, Allah ya sa a wajen Allah kafa haka. A yan uwa, Alhaji Ibrahim a shekaru yana gaba da mu, kuma kullum abin da nake faɗa ma musamman ɗalibai ire-ire na, lokacin da suke da ƙananan shekaru, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya musu fatahi na ilimi, to idan akwai wanda suka girme su a shekaru, to ya kamata su kuma su mutunta shekarunsu. A duk mutumin da ya kalli Alhaji Ibrahim ya san cewa a shekarunsa ba yau ya fara gwagwarmaya ta sunna ba. Watakila sun yi ta lokacin da take da wahalar da ba kowa yake iya yi ba. To gaskiyar magana, ni dai ina kallon wannan, sannan kuma ina girmama wannan sabiƙa ɗin. A shi yasa za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala jinjina wa ɓangare na muhajir da ansar.
Ya ce musu wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. To wannan sabiqa din da suke da ita na sun riga mu yin addini ne saka ga Allah ya ɗora mana aiki a kansu. Ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, wanda zai zo bayan su, Allah ya ce abin da yake so shine ya qulu na rabbana ghafir lana, Allah ka gafarta mana, sannan wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, sannan Allah ka gafarta mu ƴan uwanmu wanda suka riga mu zuwa lahira da imani. A sabiƙa wani abu ne ƙwaran gasken gaske, kuma za ka samu mafi yawanci in ba a harkar addini ba ko ina ana girmama sabiƙa. Idan yau kana da digiri ka zo ɗaukaka aikin gwamnati, za ka samu in ka samu wani yana shekara 10 yana aikin, to a ƙa'ida har ya gama aikin yana gaba da kai saboda yana da working experience. Idan a soja ne aka ɗauke ka a wannan shekarar, wani ka sami a aikin shekarar da ta wuce aka ɗauke shi, za ka samu hakku gama aikin soja a ƙa'ida shi siniyanka ne saboda ya riga ka shiga. To wannan abin, wannan falalar ta sabiƙa a addini ne ba mu cika girmama ta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani ire-iren su Alhaji Ibrahim da muke da labarin yadda sunna ta faro da kuma irin gudunmawar da suka bata, suna da kima a idonmu, ko sun sani ko ba su sani ba, kuma yanzu muna sanar da su. Sannan kuma muna musu addu'o'i a gefe na ɓoye, don su ne addu'o'in gaske wanda mutum zai maka addu'a a zahirar gaibi a lokacin da baka sani ba. Sannan kuma bayan wannan shine a shekarunsa yanzu akwai ilimin da isamu wajen tajriba mu'amalarsa da mutane, wanda duk duniya in ka buɗe littafi ba za ka samu wannan ilimin ba. Shi ta tajriba ce take sawa a same shi yau da kullum, experience ne yake sawa a same shi. Da haka nake kira ga duk inda matasa suke ire-ire na, sai ƙoƙari su riƙe waɗannan abu guda biyu. Ko da Allah ya musu baiwa ta karatu, to in akwai waɗanda suka girme su a harkar tafiya ta addini, to su kuma su dinga girmama shekarun da suke da shi. Wannan yasa gaskiyar magana da na shigo ba karatu na zo yi garin Sokoto ba. Tunda na bar Sokoto shekara 1.5 kenan ban dawo cikinta ba. Wasu dalilai suka sa ni shigowa cikinta, kuma daga ciki akwai irin waɗannan dalilan yasa na ce lallai dole ne sai na zo har gida wannan karan na gaida kai kuma in maka ainihin wato fatan alheri abubuwan da kake yi na taimakon addini da kuma taimakon al'umma a gefe. A mafi yawanci wallahu alam cikin dai waɗanda na san su nake mu'amala da su, duk wanda zaka ji ana a ci da a ci da nan, to sai ka samu gaskiyar magana ba a baya suke wajen harkar addini ba, gaba-gaba suke. Akwai shaƙiƙinsa ɗan uwansa, ba na so sai na faɗi sunansa, amma dai mu mun san abin da yake ta hannunmu wajen ba addini gudunmawa. Saboda haka Alhaji Ibrahim, mun zo ne mu kawo maka ziyara, mu gaida kai, mu maka addu'a da fatan alheri, mu kuma ƙarfafe ka akan abubuwan da kake na addini. Muna roƙon maka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka sa zaton da muke maka kyakkyawa, Allah ya sa ka fi haka a wajen Allah. Don mutumin da ya shigo falon nan na Alhaji ya kalle shi, ya san cewa kai ba mutum ba ne da ya tara kuɗi. A'a, mutum ne da bayan ga harkar kuɗi kuma in ma ba mu yi wasa ba a harkar karatun masu yake sai ya shiga gaban mu, ka kuma ba za ta yi ba. Ko ba gaskiya ba? Malamai sun yi saɓani gaskiya tsakanin alfakiru sabir da alganiyu shakir, waye ya fi wani? Idan an samu wannan talaka ne ba shi da kusisi ya ba Allah, wannan kuma Allah ya ara masa dama ta rayuwa ya ba Allah, wa ke gaba da wani a wajen Allah? Wasu suka ce alfaqiru sabir ya fi, wasu suka ce alganiyu shakir ya fi. Kuma zance na gaskiya, idan Allah ya ara wa mutum dama ta rayuwa ta kuɗi ko ta mulki ya haƙuri ya ba Allah, matsayinsa ba ɗaya ba ne da wanda ba shi da wannan daman ya ba Allah. Ba zai taɓa yiwa ba. Saboda hadisin zahaba ahlud dusuri bil ujuri. Kaga yanzu duk wata ibada ta halattar majalisan karatu ta kaza ta kaza, yadda za mu iya tashi yayi, Shi ma yana iya. To amma idan maganan a fito da kuɗi ta taso a aiki, to wannan kan kaga sai dai mu dawo muna zare ido, to nan kuma ya za a yi? To kaga wannan janibin dole ka yadda zalika fadlullahi yutihi man yasha. To shi yasa kullun nake faɗa wa mutane, nake cewa talauci yana da advantage, yana da kuma disadvantage. Idan na faɗa wasu suna mamaki ya zan faɗa haka, sai in ce musu, zan musu bayani za su gane. Shine idan ka ɗauki ƙur'ani tun da ya fara sauka, tun daga farkonsa har ƙarshensa, dukkan annabin da Allah ya turo ya ba da labarin cewa an yi rigima da shi da ƙoƙarin sai an karya da'awar, zai faɗa maka cewa manyan gari ne ɓangare biyu, imma masu kuɗi ko masu mulki. Duka galibin kuma dukkan wanda suke taruwa su zama mabiya annabin, za ka samu marasa kuɗi ne. So da inda ka zo ka samu ana wata harka ta addini, ku buɗe mai shigo, da inda ka zo ka samu ana wata harka ta addini, za ka samu 90% na wanda suka taru, ko in ce maka ma 95%, za ka samu marasa kuɗi ne. To biyar ɗin da ake samu a cikin wanda Allah ya ara wa dama ko 10, to za ka samu zaɓi ne na Allah, ba kowa ke iya yi ba sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa. To gaskiyar magana, ire-iren su wanda Allah ya ara masu dama ta rayuwa kuma suke tsaye akan harkar addini, wallahi zaɓi ne na Allah, ba kowa Allah yake iya hore masa irin wannan ɗin haka ba. So saboda haka kaga ga tarin tirin littattafai nan, masha Allah tabarakallah. To na ga abin kada abin waye yawa ne, Alhaji Ibrahim ya tare nan ya tare nan, ke sa na ce to ba za gani ba za ta yi ba gaskiya. Saboda haka gaskiya mun zo mu gaida kai, mu jinjina maka, kuma muna roƙon Allah ya fi mu yabawa yawa. Haka Alhaji muna maka addu'a da fatan alheri. Wannan gida da kake zaune a ciki da ragowar gidaje, muna roƙon Allah, Allah ya sa abin da za ka tarar a can ya fi abin da za ka bari a nan. Yaranka kuma da iyalanka gabaki ɗaya muna roƙon maka Allah ya shirya maka su fiye da yadda kake ƙoƙari gurin yi musu tarbiyya. Abin da kuma yake hannunka na arziki, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare maka shi. Abin da kuma kake nema ma na arzikin, Allah ya buɗe maka ƙofofin arzikin fiye da yadda kake neman arzikin. Zan yi wata addu'a da annabi ya ce, ya ji wani yana yi, ya ce na rantse da Allah ka roƙi Allah da abin da in an roƙe shi sai ya bayar kuma sai ya amsa. Shine Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannanu ya badi as-samawati wal arda ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. To dan wannan sunan da annabi ya ce wani na rantse da Allah ka roƙi Allah da abin da idan an roƙe shi sai ya karɓa kuma sai ya bayar. To don wannan sunan Alhaji Ibrahim muna roƙon Allah ya hana ka jin kunya duniya da lahira. Abin da zai zama maka alheri ko yana nesa Allah ya kawo maka shi kusa, wanda kuma zai zama matsala ko yana kusa da kai baka san da abin ba Allah ya matsar da shi ya nesa. Allah kada ya jarrabe ka, kada Allah ya sa amana ka ta shiga hannun maƙiyanka ko kana da rai ko baka da rai, dan tsarkin sunayensa. Wayannan addu'o'i su ne addu'o'in da muke maka, kuma da izinin Allah za mu ci gaba da maka irin wayannan addu'o'in. Kuma muna godiya da karamci da ake mana lokaci bayan lokaci, da kuma wato abubuwa na karramawa. Muna roƙon Allah ya karrama matsayinka duniya da lahira. Dama mun zo da kai ne mu gaida kai, mu maka fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ban sani ba kana da wani bayani da zaka ce ne?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. A bisa gaskiya na cikin farin ciki da bisa ga wannan ziyara da Sheikh Malam ya kawo mu. Mun sani irin hidima da Malam kewa addini a halin yanzu. Gaskiya irin hidimomi da Malam kewa addini a halin yanzu sai dai a ce Allah saka mai da alkhairi. Kusan muna gani ko shi irin fafata da yake da Mutanen biɗa da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙu, ko yaushe mallam na cikin fafatawa. Gaskiya mallam wannan aiki da ya ɗebo da gaskiya na buƙata a yi ta mishi addu'a, saboda gaskiya Asadu Sunna ɗin an ka ce to gaskiya mallam ya amsa sunan shi. Wallahi ɗazu ina tafiya ga hanya nake ji wani ya ce wallahi shi dai yana son Asadu Sunna ɗin nan, saboda ya gane abi ne saboda Allah yake ni haka kawai ga hanya ya aka yi aka yi Allahu alam. So duk mutane sun san irin ƙoƙari da malam kai a halin yanzu, duk wani abu da taso, duk wani inda aka ci za a lakuce mu sunna hanci, to malam zai tsaye ba suna kariya. Allah ka saka malam da alkhairi, Allah ka ƙara ƙarfin malam, Allah kare shi da kariya da ka bayin salihai. Malam ya haɗu wasu abubuwa, to Allah da saka malam da alkhairi, Allah ka tsare maga to abin da suke ake faɗa, Allah ka ba mu ikon aikata abin haka suka yarda da shi. Allah ka taimake mu, Allah ka sa abin da ake zata gare mu yanzu abubuwan sun fi haka nan. Ka tsare mu daga shirin abubuwan da ake faɗa, ka ba mu ikhlasi cikin al'amuran nan. Allah ka karɓa mana, Allah ka sa mu cikin mawazini, Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya saka malam da alkhairi. Malam ina abin da yake sai dai kawai a roƙi Allah ya saka mana da alkhairi, saboda mun sani malam ya zare takobi na kira zuwa ga sunna, ba dare ba rana ba waya, ka gan shi yana muƙabala ga waya, ka gan shi yana yi ga hili, ka ga mallam. To Allah ya saka mallam da alkhairi. Wallahi mallam ina tausaya muku, ina ganin ƙoƙarin shi fiye da yadda abubuwa suke dai. Allah ba abin da a ce dai sai a ce Allah saka malam da alkhairi, Allah tabbatar da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullah.